Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Yaƙi da zuciya, zuciya, mi yaƙi da zuciya.
Alhamdulillah. A gode wa Allah tunda al'amuran kasuwa sun fara gyaruwa, ko ma in ce sun gyaru. Tunda yanzu ciniki yana tafiya yadda ya kamata. To shine yanzu alkawarin da zan miki, ki zaɓi abu guda biyu wanda kike so ne miki.
To ani da ka san me nake so. Umara da mota.
Kawai? Shikenan? To ba mu matsala. Kin ga gaba ɗaya bana sai mu tafi umara tare. Da mun dawo kuma sai mota.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kamar kira nake ji, sallama nake ji.
Wa alaikum salam.
A Umar, na gajiya. Alhamdulillah. Okay. Yeah. Nawa ne? 16, 17, 18, 19, 20. Yauwa, sun cika. An ƙarfe nawa kuke tashi ne daga kantin?
Karfe 5 muke tashi.
Karfe 5? Shi yasa jiya na zo, na ga shagon a rufe? Bai kamata fa ku dinga yin haka ba, yana daga abin da ya sa fa na dawo da ku bakin titi. Saboda idan an rufe kasuwa ƙarfe 6, wani lokacin ma zai zo siyan kaya. Ka gane ko? Idan kuna bakin titi kaga ai sannan za a samu ma al'amura sun daidaita. To barin gaya maka, daga yau bana buƙatar ku sake tashi ƙarfe 5. Ku dinga kaiwa ƙarfe 8. Abin da ba a cikin kasuwa yake ba, a bakin titi fa yake. Ka gane ko? Da Allah a kiyaye. Yawwa, ka iya tafiya. Masha Allah.
Hello? Ƙawata, ki haƙuri, zan ciko miki kuɗin nan. In Allah da abin da ɗan haɗa a cikin satin nan, Allah da zan kawo miki, saura ma kaɗan in haɗa zan kawo miki, insha Allahu. Insha Allahu zan ciko miki cikin satin nan ma in Allah ya yarda. Haba kin je? Ni wallahi ban samu zuwa ba. To ki sa abin ne sai a hankali. Wallahi kuwa. Zan kira ki.
Za mu yi waya to, na gode. Har ka dawo?
Eh, ina zuwa minti. Ina fito. Yanzu yanda za a yi, ga 20,000 a je ko da ma'aikata da Allah a je a biya kuɗin ma'aikata da su. Eh, ke za ka gani in ya so jibi sai in zo in kawo kuɗin da albashi za a ci gaba da siyan kayan aikin ko?
Anan 12,000.
12? Ka ƙirga kuwa?
Ƙwarai ma ko, ƙirga ka gani mana.
Haka ne.
Ko ka ɗan taɓa kuɗin ne ka manta?
Eh, ƙwarai kuwa, na sha'afa ne. To yanzu riƙe wannan. In Allah ya so ya yarda zuwa gobe ko jibin sai in zo in kawo cikon 8,000 da kuma kuɗin da za a siyi kayan aiki.
To ba matsala.
Ba matsala.
Yanzu zan je in ɗan ba leburorin wa'annan.
Eh, ka je.
Kayan aikin ne ma sun ƙarasa kawowa.
Eh.
Sai mu ɗauki.
To ba laifi.
Zuwa jibin.
To shikenan. Ba laifi. Na gode.
To shikenan.
Sauka lafiya.
A huta lafiya.
Na gode.
Yawwa.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Ka dawo ne?
Na dawo. Wa na ji kuna waya da ita cewar tana bin ki bashi? Baki gaya min.
Ayya. Wallahi wata ce. Wai wani anko ne da za a yi shine Umma ta ba da rabin kuɗin. Ta ce ni zan cika rabin. Shine mata take kira ni.
To amma me yasa baki gaya min ba?
Gani ne hankalinka bai kwanta ba tukun, ai zan gaya maka, in ban gaya maka ba wa zan faɗi?
Ce miki ne hankali na a tashe yake? Ai ko da ina wata sabgar ya kamata a ce sai kin tambaye ni kin ji cewar ina da wani uzuri sannan sai ki ce haka.
To ka yi haƙuri, baka zauna ba ne, ya za a yi zan gaya maka.
Shikenan, kawo min abinci na. Ya zauna ɗai. Kuwa. To yanzu abin da za a yi, ka koma kanti. Wannan ai za su ishe ka koma ko? Yawa, to sai na dawo. Insha Allah, yawa. Sayyada. Sayyada. A firiji ya zo.
Kai, amma dai fa wallahi. Ka ga idan kuka da ni ruwan sanyi.
To alhamdulillah, kin gani ai. Babu ruwanmu yanzu da wani neman ruwan sanyi muna ta wahala. Shi yasa ne ƙoƙari na kawo shi.
Allah dai ya ƙara.
Yawa, amma yanzu yauwa tunda dai yanzu.
Abu ne a kicin kar ya ƙone, bari in
To shikenan, to je ki. Yauwa, je ki, je ki to. Sayyada. Sayyada. Yawwa.
Yawwa. Abinci ya kusa kammaluwa, sai ka zauna a kawo maka abinci ko?
Ba shi kawai in na dawo ɗin na ci.
Dan Allah ka tsaya ka ci.
Akwai uzurruka ne da yawa a kanti, kin gane ko? Yanzu abin da za a yi kawai ki nemo ruwan nan ki zuba shi a ciki ki kunna firij ɗin. Sauri nake yi ne zan koma kanti ne. Kin gane ko? Babu matsala, amma amma.
Ka dawo lafiya.
Allah ya sa.
Sai da.
Har ka gama cin abincin ne?
Eh, na gama, amma ina 3,000?
Ta me fa?
3,000 a cikin kuɗin nan na ga babu 3,000. Na ƙirga kasu.
Wani kuɗi? To ba a jikinka suke ba?
A'a. A nan na ajiye su. Yanzu da na ɗauko su na ga babu naira 3,000. Kin cire 3,000 a ciki na kika kai? Eh.
Ni na zara.
To, daga ni sai ke ne fa kawai a gidan nan. Kin ga duk yadda za a yi ki fito min da kuɗi na 3,000.
Wai me kake nufi da in fito maka da kuɗin ka 3,000?
Ba na son rainin wayo da rainin hankali. Ya za a yi ki ɗeba mun kuɗi?
Wai kana cikin hankalinka kake min wannan maganan ko kuma me ya same ka ne?
Ya za a yi ki ɗeba mun kuɗi kuma ki ce ba ki ke kika ɗiba?
Wai ya kake so ka laƙa min sata kai tsaye ne haka ba ko jin kunya dan Allah dan Annabi?
Kar ki raina min hankali fa.
Sata zan maka?
Oho, wa ya sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka dai sake ƙirga kuɗinka ko kuma ka duba inda ka ajiye.
Ah, so nawa zan duba? Na gani ne dai da ke kawai muke shigowa ɗakin nan ko?
To ni wallahi ba to me ma zan yi da kuɗinka?
Kin gane ko duk inda 3,000 na take ki nemo mu, in ba haka ba yau ba bacci a gidan nan. Saboda haka zan fita in je in dawo. Ki nemo mu 3,000 na duk inda take wallahi, in kuma ba haka ba ko to za mu sa wando kafa ɗaya da ni da ke.
Ya kamata ka duba kuɗinka inda ka ajiye, ni baka bani ajiya ba, ka zo kana tuhuma ta akan abin da ban san shi ba.
Al'amura alhamdulillah. Kwana biyu.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah, ga kuma muna tattaɓawa. Ba kasuwa. Zo da Allah ɗan samu ruwa ko? Wato abin da ya sa na ce ka zo ka same ni a nan. Ina da abubuwa ne da yawa da suke damuna wanda nake so in tattauna da kai. In saboda Allah ta ya za a yi a ce ba ni da ikon da zan ɗauki kuɗi in ajiye a cikin gidana sai in zo in tarar da saɓanin abin da na ajiye.
Kaga abin da nake so da kai. Kar ka kuskura ka ce za ka zarge Sayyada. Kar ka zarge ta. Kuma in ka manta ba ka manta ba, kai da kanka kake gaya mun kake cewa irin tarbiyyar da Sayyada take da shi da yadda kuke zaune da ita. Amma kuma ta rasa da me za ta fara sai sata.
Bari in fito da filin gama. Kwanaki na ajiye kuɗi sai da na ƙirga su na ajiye, amma da na zo zan ba wa magina kuɗin gini na aiki wanda na gaya maka ina yi ɗin, sai na zo na tarar ba 1,000. Ne shiru ban yi magana ba. Na sake zuwa dai bayan wasu kwanaki na ajiye kuɗi, sai da na ƙirga su fa na tabbatar da su na ajiye. Da na tashi ɗaukowa sai na ga ba 3,000. Saboda Allah me zai hana ba zan zargi wacce take tare da ita?
To bari in gaya maka gaskiya ka ji. Kaga ko ɓarawo aka ce an kama aka tafi wajen hukunci. Idan ba an gano mutumin da ya ce ni mutanen da suka ce ni na gan su ƙuru-ƙuru shi ya ɗauka ba, to wanda ya kai shi nan shi za a yi wa hukunci. Kai ka taɓa kama ta ƙuru-ƙuru ta ɗauka maka?
Gaskiya ne, ban taɓa kama ta.
Ba ka taɓa kama ta ta ɗauka maka ba. Saboda haka kar ka zarge ta. Ka bari tukunna sai lokacin da ka zo ka kama ta ƙuru-ƙuru ta ɗauka, in ya so sai ka mata hukunci da za ka yi. Dan ce rana ɗaya ta rana tara ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Mm, gaskiya ne.
To in dai baka gani ba gaskiya kar ka yi saurin zargin mutum.
Gaskiya ne, ban taɓa kama ta ba. Amma dai abin ne ai dole da ciwo.
To shi ne dai, ni dai ina baka wannan shawara ce.
Komai zan yi tunani a kai.
Yawwa. Abokina lafiya? Tambayar ka nake yi, me ya faru?
Na saki Sayyada.
Inna To me taimaka?
Wato maganan nan da muka yi da kai ta kwanaki ta kuɗin nan. Wato abubuwan ne suka rikita ni. Ka gane ko? Ɗazu ina kallo sai na buƙaci zan shiga toilet. Sai na ɗora remote akan TV. Ban sani ba, ban ɗora shi daidai ba ne ba, yasa ya suɓuce. Na dawo zan canja tasha. Kawai sai na ga gaba ɗaya ban gan shi ba. Ina dubawa bayan TV. Wato abin da na gani sai da ka faɗo min a rai. Na gane cewar gaskiya tun daga sannan nadama ta fara shiga ta. Wato gutsatsarin kuɗin da ɓera ya dinga ɗauka wanda na gaya maka ban gani ba, ya kaca-kaca da su ya zube.
Ka gani ko? Yanzu duk shawarar da nake baka karkai kaza, karkai, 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 sai da ka je ka aikata. Har ne maka kwatance da cewa idan mutum ma ya je ya kai ga hukuma cewa yana kama barawo, sai ya kawo shaidu. Idan bai kawo shaidu ba za a hukunta shi. Duk wannan abubuwan da na gaya maka baka ji ba, sai da yanzu sai da ka je ka sake ta.
Isa na zo yanzu da Allah dan Annabi a matsayin ka na amini na. Allah ka je ka min biko domin ni gaskiya ba zan iya tunkarar gidan nan nasu ba yanzu.
Wa?
Kai mana.
Ni na zuga kamar kenan ka sake ta. Ni na zuga ka ka sake ta.
Ba haka ba ne. A matsayinka na amini na tun muna yara muka taso, ta san mu tare, ba za ta ɗauka cewar kai ne kake zuga ni ba, tunda ba ruwanka, ta san halinka ne. Shi sa dan Allah dan Annabi na zo ka je kai min wannan aikin.
Ka yarda cewa ni aminin naka ne da muka taso tun muna yara na baka shawara ka ƙiji. Saboda kai kawai abin da ka ga dama shi kake yi, ba wanda ya isa ya gaya maka ka ji. Kake yin abu gaban kanka kawai. Yanzu ka je ka aikata abu shine zaka zo ka ce mun wani zan wuce gaba in je in maka bikonta. Babu abin da zan iya maka ni yanzu, ba zan iya zuwa wani ce maka zan je maka biko ba. In ma ka na ce ma zan ma ni na san ƙarya nake. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Salisu, zo mu je ka duba mu kayan nan da babu mu tafi kasuwa.
Ina nan gurin ba inda zan je har sai ka canza shawara.
Shi yasa yarda take da muhimmanci a zamantakewar aure. Idan muka kasance masu zargi ba tare da bincike ba, to dole za mu dinga lalata zaman aure. A biyo mu a shiri na gaba don ganin wani sabon salon mai ilmantarwa.